Allah ya ce ku sani mu'minai na ƙwarai, mutanen kirki, alladhina idza zukira Allah, wa'annan da in an ka ambata musu sunan Allah, wajilat qulubuhum, she gaban su ya faɗi. To kaga sifa mai imani, duk abin da kike, in an ka ce wance don Allah, da kin ji sunan Allah ya kamata ki dakata ki bari. Kenan ki auna imanin ki, haka halin ki yake. Idan kina ba an ka ce wance don Allah ki bari, kin daina? A'a, ban daina ba. To kenan a nan imani bai tabbata ba. Amma idan duk abin da mutum kake yi sai an ka ce maka Allah, to ya kamata ka daina don an kira sunan Allah. Sai sa Allah ce innamal mu'minun alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sai gaban su ya faɗi. Malamai masu tafsir suka ce alwajila huna ma'ana tamamul khashiya, ƙarshen tsoron Allah shine khashiya, tsoron Allah, gaba na faɗuwa. Magana na biyu, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an zo ana karanta musu ayoyin Alqur'ani, zadatuhum imana, shi kaga Alqur'ani tana ƙara musu imani, sauraron Alqur'ani tana daɗa musu imani. To mu je gaba na biyu, ta'i'un lillah amma ta'isun fil khaya. Ga bautan Allah amma ga wahala kuma cikin gidan aure. Tana sallah, tana nafila, tana karanta Qur'ani cikin dare, ba ta bacci, amma wahalan Arlit duka kanta yake. To wannan idan mutum baka gane ba, sai ka ga cewa Allah baya son ka. To gashi ina sallah, malamai sun ce mu yi sallah, an ce mu yi nafila, ina nafila, gashi ina karanta Alqur'ani, gashi azumi ranar Alhamis da ranar Litinin dukan ina yi, ban bin ban sabon Allah, ina bin aure, ina bin umarnin aure. To yaya kullum ni da mijina kullum muna cikin wahala? Balma a tashi rana ɗaya abin da za a ci, wallahi sai kaga Allah ya hana ki. Ba wai kina sabon Allah ba ne, ba a sabon Allah ba a komai. To wannan gaban mu duka muna ciki. Malami yayi wa'azi, yayi wa'azi, yana bin, yana kuma kira mutane zuwa ga Allah, amma wata rana ya tashi abin da zai ci cikin gida da iyalinsa bai da shi. Ko balle ma liman, kaga shi ke ba da sallah, wata rana ya tashi ko dala 100 ma liman bai da shi. Ya ga liman yanzu zai tsaya ya dubi nan, ya dubi nan, kaji ya ce la haula wala quwwata illa billahi, ba abin da za a ci. Shi wannan abin bai taba faruwa miki ba? Duk jama'an da muke nan kowa ya shiga cikin wannan matsala. Wallahi za ka same ta mace ga kyau, ga addini, ga bin umarnin aure, ga bin dokokin aure, amma wallahi kullum tana cikin matsala. Wa ma ta samu matsala wurin miji, ga ta tana sallah tana komai, Allah ya hada ta da fitinannen miji. La ilaha illallah. Mata, Allah ƙara muku haƙuri. Kaga nan sun ansa, nan sun ansa da ƙarfi. Wallahi gashi kina sallah, amma in Allah zai haɗa ki da namiji fitinanne, wallahi in baki hankali ba sai kuma zaman auren ma ya fita ranki. To wannan Allah ya kasa mu kashi biyu ne a nan, kashi biyu Allah ya haɗa mu. Kashin farko, Allah na son ki ne, kake ga cewa kina gidan miji yana wahal da ke, ko abin da za ku cike da miji babu, kuna wahala, abin da za ki sa babu, zani ma bai taɓa saya miki ba, komai na duniya ke wahala kike sha, amma kina bautan Allah, baki taɓa canjawa ba. To wannan kashi biyu ne, abu biyu ne. In ma Allah ne ke son ki, ɗaya kenan, yana kuma jarabtan haƙurinki. Na uku, yana son kuma ya ƙara miki darajar duniya da lahira. An fahimci wannan? An fahimci wannan magana? Sai sa kake ɗauka wahalar da kike sha Allah ne baya son ki. Wallahi ke masoyiyan Allah ne, yana son ki ƙwarai. Amma abu uku ne: Allah ke son ki ɗaya, na biyu Allah na jarabtan haƙurinki, shin kina da haƙuri ko baki da haƙuri? Na uku, Allah kuma na so ya ƙara miki daraja. Jama'a, duk wani darajar da za mu samu a duniya, darajar lahira ya fi ko bai fi ba? Duk wani darajar duniya nan zai ƙare, amma darajar lahira ya fi kowane daraja. To wa'yan ababa guda uku ne Allah ke jarabtan ki da su. Ina fata muna fahimta. Domin Allah ya yi miki wani babban tanadi ne a gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Kai, malam, jarabtan Allah sai Allah. Wallahi idan mutum baka da cikakken imani, in Allah zai jarabce ka sai hankalinka ya tashi. Kuma Allah bai jarabtan kowa face waɗanda yake so. In Allah na son ki sai ya jarabce ki saboda ya ga imaninki da haƙuri. Alladhina idza asabatuhumul musiba, waɗannan da in jarabta ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, da mu da arzikin da muka rasa, da gidaje da muka rasa, da duk abin da muka rasa, lillahi, duka na Allah ne. Ba Allah ya baka ba? Duka na Allah ne. Wa inna ilaihi raji'un.
Da mu da arzikin da menene, wurin Allah kuma za mu koma. Kaga kai imani kenan ko? To shi Allah ya ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma. Allah ce kaga wa'annan rahaman Allah da jinkan Allah ya tabbata a gare su. Karshe shi Allah ce wa ulaika humul muhtaduna, wa'annan su ashiryayyun mutane. Allah san muna daga cikin su. Kenan hajiya, na baki wannan babban tsaraba. Duk lokacin da kika ga kina cikin wahala da tsanani, amma kuma kina bautan Allah, ki gane jarabta ne wurin Allah. A ci gaba da addu'a da nafilfilu da karanta Alkur'ani, a koma ga Allah, sai kaga Allah kuma yayi maka kyakkyawan sakayya. Abinda Allah ya hana ki a nan bai baki ba, yayi miki tanadin sa a gidan aljanna, in kika zo zai baki. A ci gaba da roƙon Allah da nafilfilu, kada ku yi wasa da karanta Alkur'ani. Akwai ababa guda uku in kuka riƙe ba ku tabewa duniya: karatun Alkur'ani, sallah kan lokaci, da taimaka ma ɗan uwa. Wa'annan ababa guda uku, hajiya, in kika riƙe su a duniya, da ke da wahala ya ƙare. Karanta Alkur'ani, sallah kan lokaci, da kuma mai ciyar da bayin Allah. Kina da hijabi guda huɗu, yar uwa ki bata da shi, ɗauki ɗaya ki bata kyauta. In an ka zo makaranta, kina da jaka 5 cikin aljihunki, fidda 500 ba wata bauyan Allah ta ci abinci. Idan kika riƙe wannan sana'a, da ke da wahalar duniya har lahira ya ƙare. Ka ku yi wasa da karanta Alkur'ani. In garin Allah ya waye, ko da minti 5 ne, ko da kina zuwa aikin biro ne, yi ƙoƙari ki karanta Alkur'ani. In lokacin sallah ya kai, kada ki yi wasa. Duk abin da kike, ki bar shi, ki zo ki gana da Allah. Sa'annan mu yi alheri, ku rinka yin alheri, kuna kyautata wa juna, kuna aikin alheri. Wallahi jama'a, aikin alheri bai karewa. Mai yin aikin alheri bai tabewa duniya har ranar tashin alkiyama. Sahibul ma'ruf la yaqa. Annabi ya ce duk mai aikin alheri bai faɗuwa duniya. Idan mai aikin alheri kai ka tsaya baya, wai kana neman ka ga bayansa, eh, ka ga bayansa a cikin sahun sallah, lokacin kana baya zaka ga bayansa. Amma wai kaga arzikin ya kare, ƙarya kake, bai wahala kurun zaka sha, kai ta hasada, kai ta bakin ciki, kana damuwa ma wanda ke aikin alheri. Ƙarshe kai zaka taɓe don bai faɗuwa ƙasa. Shi sahabbai suka tambayi ma'aikin Allah, to ya Rasulullah, idan ya kwabce fa? Ka ce mai alheri bai faɗuwa, mai nagarta ba zai faɗi ba. Ma'aikin Allah, to in ya gwabce fa? Shi manzon Allah ce eh, in ya gwabce, kai ya kai ƙasa, akwai abin da zai tallabe shi, amma ba zai kai ƙasa ba. Kisa ku yawaita yin aikin alheri. Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama mu yi alheri. Lokaci ya riga ya kai. Kaga mutane huɗu, mutane biyu, mutane biyu ma ban kare ba. Na ce muku an kasa mu kashi biyu. Kashin farko, Allah na son ki ne yake jarabta. To kashi na biyu, duk da waɗannan nafilfilu da kike da karatun Alkur'ani da bin dokokin Allah, amma kina da waɗansu kurakurai da Allah ya haƙuri, kurakurai da ake yi amma an kasa tuba. Don Allah misali, dan ka don Allah misali, miji ya fito kasuwa ya fidda riga ya rataya, ke ma ki sa hannu aljihu ki dan yi wani dabara haka. Allah sarki, mata Arlit, ba wanda ya gaya min, misali nake kawowa. Miji ya fito kasuwa ya zo ya fidda riga ya rataya, watakila akwai wani jaka 100 cikin aljihunsa, sai ke kuma ki zo ki yi dabara haka, sai ki cire jaka 20 daga ciki ki adana. Wannan duka kurakurai ne. Idan miji kuma ya zo ya ce miki, Maimuna, na ga fa an ɗauke min jaka 20, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, watan za ka mai da ni barauniya? A gidajenmu, gidan iyayenmu, ni ba barauniya ba ne, wallahi tallahi ni ba zan yi da wannan ba. Kuma ta ɗauke, ta kuma ɗauke. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba barauniya ba ne, ban iya sata ko sai ta fashe da kuka. Ka san so tari inda mata ke iya mazan su, mata suna da takobi ɗaya, wannan takobi shine kuka. Idan mace kaga ta fashe ma da kuka, kana da taushin to shikenan, a daina magana, a bar magana, a bar magana. Lokacin da ka ashirin ya riga ya bi wani wuri. To wa'inda duka kurakurai ne ko wanda ke bai da kyau, ko kuma dai kurakurai dai a cikin rayuwa. Amma duk da wannan kina bautan Allah, amma ga waɗansu kurakurai a cikin gidaje da ake yi, kuma ba a tuba ba, kuma Allah na son ki tuba, kuma Allah yana son ki, baya son yayi miki azaba a ranar tashin alkiyama, saboda ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, ga bin umurnin Allah, kuma ga irin ababen da ake yi. Batun jaka 20 misali na kawo, misali ne don wannan zai fi saurin ganewa. To she kuma gashi kina bautan Allah, kuma gashi nan kuma ga abin da ake yi. To daga nan sai Allah ya jarabce ki jarabta mai nauyi. Sai Allah ya kawo wannan jarabta mai nauyi. Me yasa? Don Allah ya bari ki gane, ki dawo baya, ki tuba, ki koma ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi kiga Allah ya kawo miki jarabta mai nauyi. To idan wannan jarabta ya zo, sai ki gane, kai, ya kamata in tuba in koma ga Allah.
Shi a tuba a gyara. Idan aka tuba an ka gyara, shi kenan sai kaga an samu rahaman Allah a ranar tashi alkiyama. A cikin wannan aya, Suratul Sajda, aya na 30, Allah ya ce: "Falanuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar." Sai ce: "La'allahum yarji'una." Allah ce na dandana muku azaba na kusa, azaban duniya, amma ba azaban kiyama ba. Allah ce zan muku haka la'allahum yarji'una, don mu dawo baya mu gyara aikin mu. Sai san ina jin mutane huɗu, mun samu mutane biyu kenan. Matan Arlit, kuna bi na bashin mutane biyu, sai sa ku rubuta ku aje. In ban mutu ba, wata rana in na komo Arlit sai in cika muku biyun. In kuma na mutu, biyun ku yafe min, na sama za ku yafe ko? Allah ya sa mu dace. Ku yi haƙuri, maganan da na faɗa a ɗazu ina son mu ƙara samun wani haske a ciki. Shine na farko, karanta Alkur'ani. Kashi na biyu, sallah kan lokaci. Kashi na uku, yin alheri, mu taimaka. Zamanin Annabi Musa an taɓa samun wata mace, ita da mijinta, talaucinsu ya kai ƙarshe. In ana neman talauci na ƙarshe, wannan mata ita da mijinta talaucinsu ba ƙaramin talauci ba ne. Allah ka raba mu da talauci. Wallahi talauci na iya barin mutum mai zama mahaukaci, amma ba mahaukacin ba ne, talauci. Talauci ya kai ƙarshe, ita wannan mata ita da mijinta. Sai sa so tari da Allah maza ku yi haƙuri, ku rinka samun shawara a wurin matattakin. Ta iya ka samu mace ita da mijinta, wataƙila za ta kawo shawara, shawarar da za ta bayar shawara ne mai kyau wanda zai amfana da su duka, amma sai namiji ya kiya ke rana yi mini shiru, ana magana ma ko ba kuna da bakin magana. A'a, in kai da matarka kuna tare, matsala ya zo, ta kawo shawara, ka yi haƙuri ka saurari shawararta. To ita wannan mata, labarin ta nake so na baku kuma shine na ƙarshe. Ita da mijinta ga halin da suke cikin na talauci. Wallahi ranar cikin dare suna kwance, shi ta falka, shi ta tada mijin, ta ce: "Wani, tashi." Sai tashi ya zauna. Ta ce: "Wani, na samu labari an ce Annabi Musa annabin Allah ne." Ya ce: "Kwarai, ba ke yadda ba ne?" Ta ce: "Na yadda." Ta ce: "To na ji an ce har yana magana da Allah, haka ne?" Miji ya ce: "Haka ne, yana magana da Allah. Kuma na ji an ce yana zuwa har wurin Allah ya magana da Allah." Miji ya ce: "Eh, yana zuwa ya yi magana da Allah." Ta ce: To in haka ne, me yasa baka bari mu je mu gaya mai matsalolinmu? Gashi muna wahala, gashi abin da zamu ci babu, abu kaza babu. Bari mu je mu gaya mai don Allah ya je ya gaya wa Allah, Allah ya tausaya muna mana. Ce mijin ce yadda, ce ya taso shi da matan shi wurin Annabi Musa. Da suka zo wurin Annabi Musa, sai suka koro matsalolinsu. Sai matan ta ce: "Gaya mai in ya je ya ce ma Allah, Allah ya ba mu wani abu kaɗan, mu ma mu ci abinci kwana 2, saboda duk gari kowa na da shi, mu ba mu da shi." Annabi Musa ya ce ya ji, ya je gurin Allah ya yi munajati ya ƙare, har ya manta zai dawo. Allah ce: "A Musa, ba an ce sako ba?" Sai ya ce: "Allah, ai ka sani." Ya ce: "Eh, na sani, sako ne, gaya min." Ce gaya wa Allah. Allah ce: "To in ka je ka ce wa wannan mata da mijinta, ni Allah dan ba su arziki, amma arzikin da dan ba su arzikin shekara ɗaya." Kuna fahimtar karatuna? Dan ba su arzikin shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya arzikin zai kare. Kenan sun ji daɗi shekara ɗaya. Na san lokaci ya kai, ku bar rubuce rubuce, na sani. Bayan shekara ɗaya arziki ya kare, sun komo cikin talaucinsu. Da Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo wurin Annabi Musa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce zai ba ku arziki da kai da matanka shekara ɗaya, amma bayan shekara ɗaya arzikin ku zai ƙare. She miji ya ce a bai yadda. She mata ta ce: "Musa, gaya ma Allah, ni na yarda." Ha, wanda mata Allah samu irin mata haka. Sai ta ce: "Ni na yarda, mun yarda a ba mu shekara ɗaya. Ba dai mun ji daɗin shekara ɗaya ba? Eh, a ba mu." Nan da nan sai ga arziki cikin kun faye kun, arziki ne na Allah. Waɗanda gari ake renawa ba su da abin da za su ci, yau an tashi an waye gari duk girman garin sun fi kowa kuɗi. Ana mamaki, ya haka suka yi arziki haka? Haka arziki ke ta zuwa. Malam, kuɗin ba su san abin da za su yi da arziki ba, kuma shekara ɗaya za su ji daɗin arzikin ya ƙare. Bayan an samu wata 3, wata 4, sauran wata nawa? Ha? A wata 8 mana, ke ma hajiya za ki rage. Wata 8 sai sauran mana, ya za ki rage musu? An samu wata 4, sauran wata 8. Cikin dare kuma ita wannan matan shi ta ce ma miji: "Tashi, tashi." Ana cikin arziki. Tashi, tashi, ya zauna. Ta ce: "Ka san arzikinmu shekara ne ko?" Miji ya ce: "Na sani." "To ka san mun cinye wata 4?" Miji ya ce: "Wallahi na tuna." "To ka san sauran wata 8?" Shi miji ya yi tagumi, ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san sauran wata 8 arzikinmu ya kare?" Ya ce: "Wallahi na tuna." Shi ta ce: "Ga shawara, Allah sa matan Arlit ku zama irin wannan mata. To menene shawara? Shi ta ce, kaga arzikin da muke da shi, bari mu kwaso arzikin duka mu raba mu bayan Allah su ci, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi, mu taimaka ma marayi, mu taimaka ma miskinai, matan da an ka mutu an ka bar su, mu taimaka musu. Sai miji ya ce, ah, arzikin ya kare. Ta ce, na san ka faɗi haka, to bari in gaya maka wani hikima. Kaga idan muka kwashi arzikin nan duk muka raba ma mutanen gari, muka zo muka kai shekara ɗaya mu namu arzikin ya ƙare, tabbas mutanen gari ba za su gan mu muna wahala ba, dole sun taimaka mana. Haka ne? Ka san wannan mata ta yi hikima, mutanen gari za su taimaka mana. Miji ya ce, kai, maganar ki gaskiya ne. Malam, an ka fito an ka je bayan gari an ka samu fili, she mijin an ka yi babban gini, ginin kuma sha an kai mai ƙofa guda bakwai. Nan ga ƙofa, ƙofa dai bakwai an kai mai gini. In garin Allah ya waye, wannan ƙofa sai a dafa abinci kala kala kala, wannan ƙofa a dafa abinci kala kala. To wannan ƙofar shi wani ya tsaya daga can, da an ganki da jaka, hajiya ke ba kuwa ce a ta, yanzu na zo, sha ce to.